Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 24. Kwanan su 3 a Maiduguri suna jin tamkar kar su dawo, domin kuwa sun gamu da mutanen arziki. Suka haɗa musu 19 na arziki kafin suka kamo hanya. Amma bata biyo su ba saboda Baffa ya ce ta zauna ta yi musu kwana 2 kafin ta koma gidan Daɗi. Babu wanda ya kawo zancen a gyara aurensu da Abba, domin a ganin su Abba shine zai yi magana da kansa. Dadi kuma bai bar garin ba sai da zancen aurensa da yarinyar abokin Baffa mai suna Hauwa, wanda mijinta ya sake ta kan matsalar rashin haihuwa. Nan da sati 2 za a ɗaura auren a kawo masa ita. Dadi ya amince tare da godiya sosai. Haka suka dawo Kaduna cike da farin ciki. Washe gari, da sassafe su Abba suka wuce Abuja da alƙawarin za su dawo bikin Daɗi. Suka bar Safwan da Daɗi cike da kewa. Safwan ya karɓi ragamar ci gaba da kula da kamfanin Daɗi. An ɗauki sabon mai gadi ya soma aiki. Baba mai gadi kuwa Daɗi ya ɗauke shi aiki a kamfani, ya ba shi chief security tare da yanka masa albashi mai tsoka. Ya kuma ce ya ci gaba da zama a gidansa kan zuwan wani lokaci. A ranar Baba har da kukan farin ciki ya yi wa Daɗi godiya da addu'ar gamawa da duniya lafiya. Abuja. A washe garin da suka dawo Abuja, Bilal ya koma Kano sakamakon matsa masa da kira da aka yi. Ba dan ya so ba ya tafi, amma sai da ya ƙara tuntuɓar Abba kan batunsa da Suhailat. Abba ya kuma maimaita masa abin da ya ce masa kwanaki, kana ya ce ya bashi nan da wasu lokaci su natsa. Yau ya kama Monday, Suhailat za su tafi makaranta. Da safe sun gama kari sun fito, sai ta ji kamar ta manta da wani abu, ta tsaya tana tunani. Sai daga bisani ta sauke numfashi tunawa da ta yi da Safwan. Tabbas ta gasgata rashin ganinsa shine yasa take jin kamar ta manta da wani abu. Rayuwarta ta samu wani gibi akan rashin sa a kusa da ita. Zaman gidan tana yin sa ne bisa dole, amma da za a duba zuciyarta, ta fi son ta ci gaba da zama a Kaduna, duk da tana tare da abbanta a nan. Ami ce ta fito daga kicin ta ganta tsaye ta lula duniyar tunani. A kwanakin da suka dawo Ami ta soma fahimtar rashin walwalarta. Ta ce cikin ɗaga murya, "Wa me kike jira ne a nan gurin? Ba ku tafi ba?" Ta juya da sauri. Yanzu za mu tafi, sai mun dawo." Ta ce tana fita daga falon. Ami ta girgiza kai tana murmushi. Allah ya tsare. Daga can waje Sale ta amsa da amin. Sun shiga mota, direba ya ja su, Amir ya shiga zuba mata surutu. Gaba ɗaya hankalinta baya gunsa, ganin ba ta kula shi ba ma ya sa shi yin shiru. Haka Sale ta koma yini a gidan sukuku kamar wacce ba ta da lafiya. Da yake dama can ita ba mai yawan son magana ba ce, a falo shi ya sanya ba wanda yake shiga shirginta. Haka nan da dare ma ta tashi ta yi ta kuka kamar an yi mata mutuwa. Sai yanzu ta gane muhimmancin kasancewar Safwan a cikin rayuwarta. Tana jin wani irin sabon yanayi duk a dalilin rashin ganinsa. Ɓangaren Zara kuwa, tunda suka dawo ta shiga damuwa da son yin mu'amala da Safwan. Hakan yasa ta kira Bilal ta amsa lambarsa. Ta kira shi da dare yana kwance bisa doguwar kushin yana kallon TV a ɗakinsa. Ya ji kira ya shigo, ya ɗauka da sallama. Ita ma ta amsa ta ci gaba da cewa, "Ya Safwan, ina wuni?" "Lafiya lau." Ya amsa cike da son sanin wace ce. Nan bai ɗago muryarta ba sai ta katse mata tunani da cewa, "Zara ce take magana. Ɗazu na maka magana ta WhatsApp baka hau ba. Shine na kira yanzu domin na gaishe ka. Ya Kaduna da su Daɗin?" "Au, Zara ke ce? Duk muna lafiya, su Ami da Abba. Duk muna lafiya. Ya sa Amir da karatu? Hope kina mai da hankali." "I, alhamdulillah. Na so ma zuwa nan Kaduna bikin Daɗi, amma ba za mu samu zuwa ba saboda makaranta. Su Ami ne kawai za su zo." "Ayya, ai ba komai, saura kwana 5 ma yau insha Allah. Allah ya kai mu. Bari na barka, sai da safe. Allah ya kai mu." Ta amsa da amin tare da ajiye kan wayar tana sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya. Ta saki murmushi tana mai murgina kanta jikin filo. Sale da ta yi lamo kamar mai bacci sai duk hankalinta ya tashi. Ji ta kamar ta miƙe ta amshewar yayin da Zara take magana da shi. Yau ne rana na farko da ta ji sha'awar ta mallaki waya domin ta kira waya da Yaya Safwan. Fuskarta ta shafa a hankali ta ji ɗumin hawaye da ya jima da soma zuba daga kuncinta. Ta shiga zancen zuci. Me yasa har zuwa yanzu Yaya Safwan baka neme ni ba tun dawowar mu? Dama yana waya da Zara shine baya tambaya ta. Me ke tsakaninsa da Zara? Tambayoyi ne ta jero wa kanta da ba amsa. Wani irin tururin kishi ne ya turnuƙe kanta wanda yake barazanar ɗaukewar numfashinta. Zuciyarta yana yi mata zafi amma bata san dalili ba, domin ba ta tabbatar da me so ba balle ta sanya kishi yake. A haka wahalallen barci ya kwashe ta cike da damuwa. Washe gari. Da ƙyar ta iya tashi ta yi sallar asbahi ta koma ta kwanta har gabanin ƙarfe 7 kafin ta farka. Ta riski Zara tana waya ɗaure da tawul a jikinta, ta fito wanka. "A'a, ban tafi ba, yanzu nake shirin na ce bari na yi maka barka da safiya, sai zuwa anjima." Zara ta ajiye wayar tana murmushi ta shiga kimtsawa. Bata ma san Salat ta farka ba. Salat ta ji amai ya turnuƙe ta sai ta miƙe da sauri ta faɗa bayo. Ta shiga kwararawa iya ƙarfinta.
Da gudu Zara ta riske ta, ta kama ta tare da yi mata sannu. Yunƙurin amai take yi, amma ba abin da ke fita sai ruwa mai haɗe da majina. Da ta gama, Zara ta taimaka mata ta gyara jikinta, ta riƙe ta suka fito. Ta kwantar da ita kan gado. Da sauri ta zura kaya ta fito falo, ta samu Ami tana ajiye food warmer a kan dining. Zara ta gaishe ta, ta amsa. Ami, Sahalat ba ta da lafiya, yanzu ta gama amai. Subhanallahi, me ta ce yana damanta? Ban tambaye ta ba, na yi taimaka mata ne ta gyara jikinta. Mu je na ganta, ta shirya mu tafi asibiti yanzun nan. Dama 'yan kwanakin nan na lura da ko abincin kirki ba ta ci. Haka suka wuce ɗakin suka same ta, sai nishi take yi sama-sama, tana kiran sunan Allah, hawaye na zuba a kwancinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahalat, me yake samun ki ne haka? Za ta ɗauko min mayafi a ɗaki da key ɗin mota mu tafi asibiti. Ki same ni a waje. Ami, Abba fa? Yau fitar safe yayi, ya je gidan Malam Nasiru. Akwai wani mara lafiya da zai taimaka masa da wasu magani. Kin san malam ɗin ya tafi umara. Oke, ta ce ta fice. Ami ta kama ta suka fita waje, Zara ta iske su a can. Suka shiga mota, Ami take tuƙi, Zara tana gefenta. Sahalat kuma tana kwance a back seat. Suna isa suka shiga ciki suka zauna, ana ƙoƙarin ciro katin sosai ga Dr. Hafiz. Da sauri ya ƙaraso gurin da suke zaune, Ami rungume da Sahalat. Suka gaisa, kana Ami ta ɗaura da cewa, Sahalat na kawo maka, ba lafiya. To mu shiga na duba ta. Ku kafin mutane su yi yawa, bari na yi musu magana su kawo min folder ɗinku ciki. Ami ta godiya, sai suka ranka cikin ofis ɗinsa. Ya shiga duba ta yana tambayar ta, nan take ta sanar da shi yadda take jin nauyi a zuciyarta da kuma zafin da cikinta yake mata kamar ana hura mata wuta. Dr. Hafiz ya ce ta hau wani gado don ya yi mata scanning ya gani. Ta hau, ya shiga dubawa yana yi yana tambayar ta. Ya ɗauki kusan minti 10 kafin daga bisani ya gama ya ce ta dawo ta zauna. Ami ta taimaka mata ta zauna suna fuskantar sa, ya soma bayani. Ami, ulcer ce ta kama Sahalat, da alama kuma kina wasa da abinci, sannan kina yawan yin damuwa ko? Ya ƙara magana yana kallon ta, murmushin ƙarfin hali ta yi ta girgiza kai. Ni kawai abincin ne in zan ci sai na ji kwata-kwata bana so, amma bana cikin damuwa domin ina tare da Abbana da Amina. To gaskiya Ami, a kula da yanayin cin abincinta domin kan lamarin ya zo ya yi tsanani. Shi yasa cikin take mata zafi kamar an hura wuta. Sharin ulcer kenan. Insha Allahu za a kula, sai a ɗaura ta kan magani. Ya ce to kana yi yan rubuce-rubuce ya basu, ya ce su amsa a pharmacy, kar su bada kuɗin dan ba magani ba ne masu tsada. Ami ta godiya tana sanya masa albarka. Suka miƙe suka masa sallama za su fita, ya dakatar da Zara ta dawo, su kuma suka fice. Lambar ki zaki bani, akwai saƙon da zan sanar maki zuwa anjima in ba damuwa. To, ta ce ta shiga karanta masa yana rubuta, bata kawo komai a ranta ba domin kuwa ta san shi abokin Yaya Bilal ne, ya sha zuwa gidansu. Wani lokacin ma har gida yake zuwa duba su in wani ba lafiya. Tana gama ta fice, bita da kallo yana murmushi tare da kiyasta wani abu a ransa. Bayan sai isa gida, Ami ta matsa mata ta yi wanka, kana ta haɗo mata tea mai zafi wanda ya ji madara. Da ƙyar take sha tana rumtse idonta, har ta sha da yawa ta rage ɗan kaɗan. Amir tuni direba ya wuce da shi makaranta bisa umarnin Ami tun suna asibiti. Zara ita ma ta ɗauki takardunta ta wuce makaranta. Bayan Abba ya dawo ya samu labarin abin da ya faru, har ɗaki ya zo ya same ta, ya kama ta ya kai ta ɗakinsa ta kwanta a gadonta. Ya ɗauko wani magani na Islamic ya kaɗa da zuma ya bata ta sha, sai ce ta yi barci a nan. Cikin ƙanƙanin lokaci barci ya ɗauke ta, ya fito ya samu Ami a falo tana zaune, ta masa sannu. Ya amsa yana zama a cushion ɗin da ke gefenta, ta ce, Alhaji, ina son magana da kai. Na ce me zai hana in kun tafi ɗaurin auren baban Safwan, kai ma a gyara aurenka da Ummu Sahalat. Ina ganin hakan zai rage mata damuwa domin likita ya ce tana da damuwa, kuma na yarda da zancensa domin tun da muka dawo Kaduna na lura da yanayinta ya sauya. Ka san tana Maiduguri ta nuna za ta zauna da ummanta, muka hana saboda makarantarta. Amina, me yasa kike son mai da hannun agogo baya? Ni ba ni da ra'ayin mata biyu, ke kaɗai kin ishe ni. Ki rabu da Maryama ta auri wani. Ya ƙare magana yana mai jin wani iri a ransa. Ya san tabbas magana yake amma bai kai zuciyarsa ba. Dan ba zai taɓa cewa baya son Maryam ba, sai dai halinta ne bai so. Sannan bai kamata ya nuna wa Ammi son maida ta kai tsaye ba. Da yana jin nauyin haka saboda halaccinta. Ammi ta nisa ta ce, haba abban Amir. So da dama baka bijirewa duk shawarar da na ba da kawo maka. Amma me yasa zaka ki amincewa da wannan? Umar Sale ta yi nadama kuma komai ya samu bawa kaddara ce fa. Na san kafi ni sanin haka. Dan Allah ka yafe mata, dawo cikin mu mu ci gaba da rayuwa tare. Wai ke wace irin mace ce da san ba kya gurin kishiya? Anya ma kina so na kuwa? Ya ƙare maganar da zaulaya. Ammi ta marmasa, Alhaji kenan. Ai fa da irin sanin nake maka ma da kishinka abu ne mai girma wanda zai ɗauke mu lokaci mai tsayi. Da haka ka jingine wannan zancen ka amince da shawarata domin shi ƙarin aure halas ne kuma kana da halin riƙe mu gaba ɗaya. Ba zan ja da faɗar Allah ba.
Allah ya miki albarka Hajiyata, ki bani lokaci, zan yi tunani akai. Amma me? Ki bar maganar nan haka, ya katse mata hanzari. To shikenan, Allah ya mana jagora, ya amsa da amin suka sauya hira. Kaduna. Safwan yana ofis ya ji duk zuciyarsa a takure kamar ya rasa wani abu mai muhimmanci. Ya saki ajiyar aikin da yake yi a sistem ɗin ya kwantar da kanta jikin kujera ya rintse ido. Fuskar Sale ce ta shiga yi masa yawo a ido, sai ya ji wani irin faɗuwar gaba ya tashi zaune da sauri yana mai dafa gefen zuciyarsa. Yanzu ko sun dawo daga makaranta ko kuma sun kusa? Ya ce a fili yana mai duba agogon hannunsa, ƙarfe 1:05 na rana. Ba su dawo ba sai ƙarfe 2, ya ce a ransa. Sai miƙe zumbur kamar an tsikare shi, zuciyarsa tana a zazzala masa son ganin Salat. Sai kawai ɗauko kiɗin mota da wayarsa ya fita. Ya isa harabar kamfani ya shiga mota ya wuce can wurin jirgin ƙasa. Ya isa ƙarfe 2 saura minti 20. Ya faki mota inda ake aje su, ya yanki tiket da ya shige jirgi. Ƙarfe 2:10 jirginsa ya tafi sai zuwa Abuja. Safwan yana isa ya samu taxi ya hau ya wuce gidan. Bayan sai isa ya shiga suka gaisa da mai gadi ya kutsa kai cikin gidan. Ya samu falo ba kowa sai wuce ɗakin Salat kai tsaye ya same ta kwance. Wanda tun bayan sallar azahar ta bar ɗakin Abba ta dawo ɗakin su. Rungume hannunsa ya bisa ƙirjinsa yana kallon yadda ta kwanta duk da baya hango fuskarta. Salat ba bacci take ba, ta dai rufe idonta ne tana karanta wasiƙar zaki. Ƙamshin turarensa da ba za ta taɓa iya mantawa da shi ba shine ya dawo da ita cikin tunaninta. Ta shiga mamakin jin ƙamshin a cikin zuciyarta. A hankali ta buɗe ido ta tashi zaune ta kai kallonta inda ƙamshin yake zuwa mata. Ido biyu suka yana zuba mata marmashi. Da sauri ta sanya hannu ta murza idon domin ta tabbatar da shi ɗin ne ko gizo yake mata. Safwan ya ƙaraso kusa da gadon ya zauna a gefe. Ki daina kokonto, Safwan ne, ya ce yana ɗage mata gira. Sale ta turo baki sai ta soma fidda ƙwalla ba tare da ta iya furta masa komai ba. To me na kuka? Ko baki farin ciki da gani na ba ne? Ai kai ne ka soma mantawa da ni, sai Zara kake waya da ita. Ko tambaya ta ma baka yi. Ta maganar a shagwabe tana share kukanta. Oke, dama dan ke na zo? Tunda baki farin ciki da gani na ba, to bari na koma. To ai na san saboda Zara ta gaya maka ban da lafiya ne, shi yasa ka zo. Kuma ni ban ce ban yi farin ciki da zuwanka ba. Ni Zara bata sanar min komai ba. Tun safe da ta kira ni, ba mu sake magana ba. Haka nan na ji zuciyata ta raya min da na zo na ganki. Ashe baki da lafiya ne. To sannu kanwata, ya jikin naki? Sannu, me yake damun ki? Wai ulcer ce amma na ji sauƙi. Sale, kin ci gaba da wasa da cin abinci ko? Me yasa kike wasa da lafiyar ki? Ni fa ina ci, kawai dai ciwo ne. Na san halinki fa, kawai ki min shiru. Ina Ammi? Da na san Abba yana gun aiki. Tana ɗaki, bari na kira ta. Ta miƙe ta nufi ɗakin Ammi. Ya biyo bayan ta tare da yi wa kansa wani zama a falo. Ba jimawa ta fito tare da Ammi tana cewa, "Laliyar mutanen Kaduna, muna shirin zuwa sai ga ka. Halan Zara ta sanar maka Salad ba lafiya." Ta ƙare maganar tana zama kan kushin. Safwan ya murmushi yana sinne kai sai ya samu kansa da cewa, "Wani aikin ya kawo ni garin. Tun da na zo to ban samu kaina ba sai yanzu. Shine na ce bari na zo mu gaisa don yau zan koma. Da fatan na same ku lafiya." Lafiya lau alhamdulillah. Ai na zaton ka zo dubiya ne. Ya su abban naka, biki dai ya zo ko? Duk muna lafiya, ya mai jikin? Eh, insha Allahu nan da kwana 4 ne. Abba yana ofis ko? Jiki da sauƙi, ga ta nan sai yanzu take fitowa falo. Halama ganin ka ne yasa ta samu ƙarfin jiki. Allah ya kai mu, muna nan tafi. Abban ku yana wurin aiki. Bari a kawo maka abinci. Ta magana tana miƙewa, Safwan ta katse ta da cewa, "A ƙoshe nake Ammi, bari dai na watsa ruwa na gabatar da sallar la'asar nan ban samu halin yin ta ba. Ina son jirgin ƙarfe 6 zan bi." To shikenan. Kafin ka tafi, ai sai ka ci. Ya miƙe wuce ɗakinsa na gidan, dama ko da suka wuce Kaduna bai ɗauki kayansa ba. Wanka ya sauya kayan jikinsa zuwa ƙanana kana ya shirya tsab ya gabatar da sallah. Bayan ya idar da kwanta ne ya limshe ido don ya huta. Zara ce ta shigo gidan ta dawo daga makaranta. Ta zauna nan falo ta yi wa Salad ya ciki kana Ami ta sanar mata da zuwan Safwan. Cikin hanzari ta miƙe za ta nufi ɗakin. Ke, ban son sakarci. Ki bar shi ya huta mana, za ki je ki dame shi. Kai Ami, gaisawa za mu yi fa. Ta ce tana barin falon. Sale ta ji wani abu ya taso mata daga ƙasan zuciyarta, ya tokare ta a maƙoshi. Ganin Ami ya sa ta haɗiye damuwar suka ci gaba da magana. Zara tana shiga ta same shi kwance ta samu kan tusita da ke ɗakin ta zauna. Sannu da zuwa ya Safwan. Ashe dama zaka shigo Abuja? Shine baka faɗa min ba ɗazun da muka yi waya? Safwan ya ɗago ya zauna yana murmushi. A lokacin ban san da zan zo ba ni ma. Tafiyar kama ni ta yi dole, ya makaranta? Lafiya lau, me zan ɗaura maka ka ci? A ƙoshe nake dan Ami ta min ta yi ban ci ba ma. Oke, amma zaka kwana ko? Jirgin ƙarfe 6 zan bi insha Allahu zan koma a yau. Kai yaya Safwan, dan Allah ka bari gobe mana. Tafiya ma ta maganar cike da shagwaɓa.
Da yauƙi. Safwan ya murmusa a ransa yana mamakin sauya Zara lokaci guda. Tun yana ganin tana girmama shi bisa ga nadamar da ta yi ne, har lamarin ya fara hasko masa wani abin take nufi da shi a ranta. Zara, ina da ayyuka da yawa, bai kamata na zauna ba. Yanzu ki je ki huta ki ci abinci. Ni ba na jin yunwa, don Allah ka tashi mu je gadin mana, tunda ba barci za ka yi ba. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.